Kun fito kwanku da kwarkwata, kun tarbe mu, kun zagaya da mu cikin birnin jihar Kano, kun nuna mana halacci ingantacce. Muna gode muku, muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna gaya muku cewa in Allah ya yarda, kamar yadda kuka yi wannan waƙa ta Abba daram daram, in Allah ya yarda muna nan daram daram. In Allah ya yarda za mu yi dariya a ƙarshe tare da ku, kuma makiya za su ji kunya in Allah ya yarda. Yanda aka zalunce ku, kuka fito kwanku da kwarkwata, kuka yi zaɓe ingantacce, kuka zaɓi wanda kuke so, kuka zaɓi jam'iyyar da kuke so, amma dare ɗaya wani ya zo ya ce zai ƙwace muku wannan, in Allah ya yarda ba isa ba. In Allah ya yarda ba su isa ba. Ina so na gaya muku cewa muna nan tare da al'ummar jihar Kano. Muna nan tare da mutane, dukkaninsu dattawa ne, kuma suna zama su nazari su kwato wanda aka zalunta haƙƙinsa. Saboda haka in Allah ya yarda mun tafi kotun koli, kuma muna sa rai za a yi mana adalci. Jama'a, yanda kuka zo wannan guri kuka nuna mana ƙauna, muna gode muku, muna gode muku. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, kuma muna ƙara gaya muku duk abin da za mu yi a kanku, wallahi za mu yi shi mu kare mutuncin ku. Yanda kuka zo wannan guri lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya, kuma Allah ya dawo da mu sanda za mu zo mu ƙara wani biki wanda za mu tallafa kamar yadda na faɗa in Allah ya yarda. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.